A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun dawo bisa ga kasatin mu ciko na biyu bisa ga tabbatar da harshen Hausa da Hausawa. Abin da ake kira tabbatar da shi, na a tabbatar da akwai harshe kuma akwai masu shi. Saboda haka shi malam da ya ce a'a langa ce, a'a langa ce, amma akwai masu ita. Saboda akwai masu ita kuma akwai waɗanda sun ka ji ta, waɗanda sun ji ta hanyar karatu ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar mu'amala, wannan kuma daban yake. Amma asalin Hausa harshe ne wanda tun asalin shi akwai shi kuma akwai masu shi, shi ne mun faɗe shi. Asalin Hausa ɗin shi ake kira Hausa. Ma'ana Hausa me ake nufi da shi ga lugga? Kamar ka ɗauki ma'ana ruwa ne ka zuba cikin tasa babba. Lokacin nan ka ɗauko gishirin da ka daddake, ka yi gari, sai ka zuba cikin ruwan nan. Ka zuba cikin ruwa, ba ruwa za ka zuba cikin gishiri ba, a'a, ce an kai a zubar da gishiri ne a sa shi cikin ruwa wanda ya kasance ya kama narkewa sannu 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 hatta tan tafi har shi kai iyaka. Shine ma'anar kalimar Hausa da sannu abin ga gamiya ko ina. Shine ma'anar Hausa. Ita asalin Hausa daga ina ta fito? An ce daga zuriyar da muke kira Ƙibɗawa. Ƙibɗawa su ne mutanen asalin mutanen Masar, waɗanda ya kasance suna da kwanukan wata da ake kira shuhurul ƙibɗiyatun, wanda zan kwana 30 30 gare kowane wata guda ɗaya da kwana 35 da ake kira nasara. To muna son mutane su iya gane kenan kadan babu zuriya ya za a yi har a samu lissafin wata da sauransu. Kuma lokacin da mun ce muku musulunci ya zo ƙasar Nijar, ya ishe ƙabila Hausa, waɗanda ya kasance ga lokacin nan suna da sarki guda 14. Sarkin nan guda 14 har bisa ga yau zuriyarsu suna nan, su ne adda sarauta, babu wanda ya zan sarauta shi ta mutu. Idan ka ɗauka tun daga Daura, Katsina, Kano, Gobir, a Zamfara, Kabi da dai sauran dukkan wanda muke kira zuwa Hausa, har bisa ga yau babu gidan da bai da sarauta daga ɗaya zuwa abin da kai 10. Kenan in babu al'umma ya za a yi a yi sarauta? To saboda haka muke son masu faɗin wai a'a harshe Hausa harshe na ba al'umma ba ce, a'a, harshe na na al'umma Hausawa. Kuma lokacin nan harshe ne na al'umman waɗanda sun kaji Hausa. Kenan akwai waɗanda sun kaji ta ta hanyar karatu, akwai ta hanyar kasuwanci. Tun asalin Hausa harshe na na rubutu da wurin shari'a da shi ake yi. To kenan muna son mutane su gane cikin kundin tsarin mulkinmu na ƙasar Nijar ya tabbatar da akwai al'ummar Hausa. Kenan in ka ce babu al'ummar Hausa amma akwai harshen Hausa, ka yi laifi ga kundin tsarin mulki, ana iya ai ƙaranka kuma alƙali na iya rufe ka. Kadan ka komo ga littafin tarihi gashi nan, kadan ka diba cewance tun daga rakamin farko ya kasance Hausa an ka fara ita har zuwa rakami na ƙarshe wanda ake kira Gurmance, ya kasance shine na 11. Kadan ka ce a'a babu Hausa, harshe na akwai, ka ƙaryatar da wannan littafi, kuma kenan ka zamo mai laihi bisa dokar Nijar, saboda ita ta yi rantsuwar da tabbatar da wanga littafi, littafin tarihin ta ne. Kenan duk mutumin da ya ce muku Hausa a'a harshe ne ba al'umma ba ce, ku kai shi gaban shari'a. Ya tai can gaban shari'a ya faɗa ma alƙali cewa a'a ga hujjar da gare shi, in bai da hujja kuma sai alƙali ya hukuntar da shi, saboda kundin tsarin mulki kundi ne da doka ta ce ma dole a mutuntar da shi, shi ake kira dusturiya. Kenan babu ƙasar da ba ta da shi cikin wagga duniya. Kenan kundin tsarin mulki da shi ne shugaban ƙasa yake rantsuwa lokacin nan, da shi ne firayim minista ga rantsuwa, da shi ne shugaban asambule ga rantsuwa. Kenan ba abun da za a mai su a bato shi sun ka tabbatar da gashi nan. Kenan su sun ka tabbatar da cikin shi akwai al'umma mai suna Hausawa a cikin shi. In ka ce babu harshe ɗaya akwai, to ko ina wanda da ya faɗi muna bukatan a kai mutumin gaban kotu, ko malami na ko jahili na, a kai shi wajen procureur, saboda doka ta yi aiki bisa gare shi. Saboda in an ka tabbatar da haka nan, baka ce duk al'umma guda 11 akwai ta, amma al'umma guda ce kace baka da ita. Kuma masu faɗin sun san da lalle in ba su san doka ta hana abun ba, to su san da doka ta hana, saboda kundin tsarin mulki ya tabbata ƙabilunmu ko guda nawa ne. Kundin tarihin Nijar ya tabbata ƙabilun ko guda nawa. Kadan kace babu ko guda, to in ka tai wajen alƙali dole ka ba da bayani. Kenan kada mutum ya sake yaudaran ku ce muku a'a harshe na babu al'umma, al'umma akwai masu shi, su ne Hausawa. Lokacin nan akwai zuriyarsu wadda mun ka fara musu tun daga Daura har zuwa ƙarshe. Kenan muna son mutane, mun ga saƙon da sun ka aika, in mutum ya ce muku harshe na akwai babu al'umma, ku kai shi gaban alƙali.
Magana ta Allah da Annabi, babu zancen wani abu, saboda kundin tsarin mulki na yawa karan tsaye shi ya tabbata akwai su.
Shidda sunana dai Ibrahim Abuba. To, masha Allahu, masha Allahu, a yau na zo muku da bayanin president mu na ƙungiya ta Jigon Hausa Nijar, Dr. Malam Hassan Malam Gamkale. Allah shi saka mai da alheri, a inda yake magana a kan waɗanda suke tunzura Hausawa ko kuma suke cin zalin Hausawa ko kuma suke ƙuntata ma Hausawa. To, waɗannan magungunan doktor ya hito ya yi magana a kansu, domin waɗanda suke yin ire-ire waɗannan magunguna, yana da kyawu idan ba su san cewa laihi ba ne, to su sani laihi ne. Ana iya ka gaban iko domin ka amsa tambayoyi da kyawu, domin a fahimta abun. Mun ce muku akwai illa cikin abun. Bai yiwuwa na a ce akwai yare amma babu ƙabila. Bai yiwuwa na. Cin mutunci ya yi yawa, cin huska ya yi yawa, wanda idan kun lura, ban mu ce Bahaushe ya fi kowa asali ba a Nijar, ba magana asali ake yi ba, kuma ba magana isa ake yi ba. Amma in so samu ne, dole ne mu yi muku magana mu ce Bahaushe yana da yawa a Nijar. Kusan kaso 100 Bahaushe ya kwashe kaso 55 ko 54. Kenan yau in Nijar ta zamna lahiya, da taimakon Bahaushe ne. In Nijar ta rikice, da taimakon Bahaushe ne. To, cikin iko Allah, Bahaushe ba mai tashin hankali ba ne. Bahaushe mutum ne wanda yake son musulunci, yake biyayya ga addini, kuma yake yin biyayya ga hukuma. Bahaushe mutum ne mai biyayya, wanda idan ana yin ire-ire waɗannan magungunan, ko yanzu muna da ƙalubale mai yawa gare mu, domin akwai yaran matasa waɗanda sun rigai sun rikice muna dangane da yadda suke ganin kamar ana ƙumtata musu ko kuma wani abu. Muna tausar su bugu da ƙari, kuna gani har suna bin mu ma wani sa'ili suna zagin mu, suna ganin cewa mu ba mu da jin ciwon Hausa akan yadda muke taririyar su su yi biyayya ga shari'a, kuma su ringa tsayawa in wani laifi aka yi musu su kai ƙara, cikin iko Allah a bi kadin wannan lahan da aka yi musu. To, da haka muke ba mutane hankuri, muke ƙara ci gaba da ba mutane hankuri. Waɗanda suke ganin laihinmu akan haka nan, har yanzu muna ƙara gaya musu su ci gaba da hankuri, domin mu mutane ne waɗanda muna son gaskiya, kuma muna biyayya akan shari'a ta musulunci da shari'a ta dokar ƙasarmu Nijar. Lalle waɗanda suke cewa babu ƙabila Hausa, to wannan rena wayo ya wuce Bahaushe. Gwamnati tana iya tuhumar mutum idan Hausawa suka kai ƙaran mutum, domin shi cikakken bayani a can wurin, bayanin da zai gamsar da Hausawa cewa su babu ƙabilarsu, amma akwai yarensu. In kunne ya ji, jiki ya tsira.